Ana zarginta da karɓar cin hanci da rashawa, ciki har da karɓar kuɗi sama da dala miliyan 145.
All the revelations that came out of the Diezani
Sannan kotun Birtaniya ta tuhume ta kan zargin cin hanci na fiye da dala miliyan 52. Haka kuma an zarge ta da badakalar motocin hawa da bayar da kwangilolin makamashin iskar gas ba bisa ƙa'ida ba. Diezani Alison Madueke ta riƙe muƙamin ministar man fetur a gwamnatin Goodluck Jonathan daga shekarar 2010 zuwa 2015. Kafin nan ta yi ministar sufuri a shekara ta 2007 zuwa 2008, sai ministar tama da ƙarafa daga 2008 zuwa 2010. An haife ta a jihar Rivers a ranar 6 ga watan Disamba na shekarar 1960. Ita ce mace ta farko da ta shugabanci ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC a shekarar 2014. Mace ce mai ƙarfin iko da faɗa aji a ƙunshin gwamnatin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan. Amma ana mata kallon mai sata kamar ɓera a Najeriya, kuma waɗannan zarge-zarge ne ya sa ta gudu Birtaniya, sai dai Diezani ta sha musanta zarge-zargen. Cikin wawure dukiyar al'umma da ta yi, hukumar EFCC ta bayyana ƙwato kuɗaɗe sama da dala miliyan 153 a hannunta. Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun zarge ta da sace dala biliyan 28 daga asusun Najeriya da karkatar da kuɗi daga kamfanin NNPC dala biliyan 20. A shekarar 2017 an riƙe mata wasu kuɗi dala miliyan 21 a bankunan Najeriya. Wata kotu a Amurka ta bayar da umarnin ƙwace mata kadarori da darajarsu ta kai dala miliyan 145 da wasu gidaje na kimanin dala miliyan 50 a California da jirgin ruwa na dala miliyan 80. Sannan an tabbatar da ƙwace kadarorinta da dama a Najeriya da suka kai kuɗi har naira biliyan 14, ciki har da na yankin Banana Island da ke Legas. A shekarar 2023 an rattaba hannu kan yarjejeniyar mayar da wasu kuɗi daga Amurka zuwa Najeriya, wanda suka kai kimanin dala miliyan 52 da ake zargin mallakin tsohuwar ministar ne. A halin yanzu, Diezani Alison Madueke tana zaune ne a ƙasar Birtaniya, inda take fuskantar wasu shari'o'i na cin hanci da rashawa.